Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkamu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. Idan yau ne farkon ka zuwa wannan channel ɗin, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirye-shiryen mu. Ku danna mana like, mun gode. Fitaccen jarumi wanda aka fi sani da Musa Mai Sana'a, wanda ya shahara a shahararren fina-finai na barkwanci na Hausan Kannywood, inda aka saki wani hotonsa, an tabbatar wannan hoton ba shi bane ba, masu haɗa hotuna ne suka haɗa hoton nan suka saka fuskan shi. Ana gano shi an saka shi a cikin barsin inda yake leƙen wasu mata a cikin barsin ɗin da nonuwansu sun fito. Sai dai kash, Musa Mai Sana'a ya ƙara da cewa duk wanda ya wannan abin bai ji daɗin haka ba, yana nan yana saka ido akan masu irin wannan mutane sharri. Ya san shi har abada shi mai addinin Musulunci ne kuma mai riƙe addininsa. In ka ga yayi wani abin, to ce ne a fim ne, kuma shi a fim ɗin ma baya taɓa addini, sai dai ya taɓa mutum ta a barkwanci. Ya ƙara da cewa bai kamata mutane su dinga irin wannan abin ba domin su ce za su samu kuɗi. Hakan haramun ne ga addinai. Addinin Musulunci bai ce a dinga yi wa mutum ƙazafi ba ko sharri ko kuma abin da ya danganci za a tona masa asiri ko kuma wani abin. Bai kamata mutum ya ce zai tona mutum asiri ba akan abin da ma ya san ma mutum bai ma aikata ba, ballantana ma a ce ya aikata an tona masa. To ya tabbatar shi bai aikata kan ba, mutane ne suke masa sharri. Kar ku manta ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mun dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryen mu. Mun gode.